Tun muna 'yan yara ƙanana muke jin labarin ana Cominak, Sonichar, ina ne, duka dai jihar Arlit ce. A nan ne muka fara jin ma akwai wani arziki a ƙarƙashin ƙasa, kan ma mu fara wayo mu sani. Har muka zo yau mun zama lattizawan kanmu, ga mu muna yawo da ƙafafuwanmu da hankalinmu. To, shugaban ƙasa ya dage bisa kan duk wani arziki da yake na ƙasanmu ya dace zama yau a hannun ɗan ƙasa. Bai dace ba a ce yau 'yan ƙasanmu na Nijar muna da arziki mai yawa a ƙasa, kamfanukan ƙasashen waje sun zo sun mamaye, ba mu san abin da suke ɗauka ba, ba mu san abin da unhwanin kamfanin wannan namu na ƙasa suke yi ba. An kwashe ba mu, ba mu san meye muke ciki ba. Kamar yadda ka san ka yi kiwo ne, radda busashenka suka girma, a yanke, a yanke, a dafa, ba san ba inda aka je aka ci shi, sai dai in an bar tukunya wannan irin wadda ake buɗe tukunya an kwashe abinci, karne da kuma ku zo ku lasa ku wuce. To haka aka maida mana ƙasanmu. To yau shugaban ƙasa ya dage ya tsaye, ya ce shi bai raba duk abin da ya zamanta na ƙasa ne, arzikin ƙasa ne, zai koma hannun ƙasa. Ya tsaya bisa wannan, shine maharin da kaga cece kucen da ake yi da shi da Turawa. Saboda in ya zama da bai mai son ƙasa ba ne yau, ya ce musu yara su je su riƙa ɗauka abinsu yanda suke ɗauka da, da shi ne taɓa mai za su yi. To amma da ya ce shi bai raba ƙasar shi, wani mutumin banza zo daga waje ya kwashe mai ƙasar shi kuma iya da yunwa, ya ce wannan ba aikin shi ba ne. To shi ne maharin gabansu da Turawan yamma. To don haka mu abin da muke cewa shugaban ƙasa ya ƙara ɗarma wandon shi, saboda yanda ya ɗauko ƙin wannan, mu tare da shi muke dare da rana, inda duk abin da zai ci shi zai cinye mu tare. Duka 'yan ƙasar Nijar kuma ba ni ɗaya ba, saboda sun ce sun gane me ake nihi, ya waye musu kansu. In kai lissahi yanzu, a ce yanzu nan ne arzikin ƙasar Nijar yake, ƙarƙashin ƙasa na Nijar yake, babu inda za ka iya bi a ƙafar kama in ba kai a hankali ba sai ka yi tuntuɓe. A ƙafar kama in kana tafiya ka tuntuɓe. To kenan kaga wannan abubuwa ne wanda yake ba mu ga ba unhwanin su shekarun da aka yi kusan shekara 60 da wani abu ana ɗauka. Ka diba garin Arlit bai da hanya. Babu hanya inda za ka bi ka yi tahiya da mota ko da ƙafa ma. Ya zamanta ka diba a ƙasa Agadas, da muka taso daga Agadas zawwa nan garin, ina je da muka kai awa 8 muna tahiya, da kyal muka zo nan garin, saboda babu hanya. Wani wuri kamar ka sauka kai tahiya a ƙasa. To kaga arzikin da ake cewa muna da shi bai unhwanin ba ko ɗaya. Saboda tana ake bi a ɗauki kayanmu, a ɗauki arzikinmu, a tai da shi, a tai har a kai shi bakin ruwa, a tai ƙasashen da suka himu sanin daɗin cin arzikin. Mu kuma hanyar da za a muna ma mu hau, na ɗaya ba a muna ba. Na biyu, an bar mu da cutoci a cikin gari, duk wanda ka gani in za ka iya bincika shi bai da wata lahiya. Kuma abin da ake ɗauka bai taɓa amfanin shi ba. To kenan tsayin daka da mai shugaban ƙasa yi, muna so ƙara duk inda kamfani yake na ƙasar nan ya zamanta shugaban ƙasa ya amshe shi. Mu muna goyon bayan wannan. Ya amso shi, ya maido shi hannun 'yan ƙasa. Ai kana ji a Agadas da muka zamana, shugaban ƙasa ya yi magana, ya ce kamfaninnika na ƙasa, 'yan kasuwa na ƙasa iya kiransu su zo su sa hannun jari a cikin kamfaninnika mu da suke cikin ƙasar nan, da maimakon wani ɗan ƙasar waje ya zo ya kwashe arzikin ya tahi, gara ɗan Nijar ya zo sa arzikin shi a bunƙasa kamfaninnikan mu. In ya so kai, in gwamnati za ta samu kashi 20 ma cikin 100, ita ta tabbata da kayanta ɗan ƙasa ne ya tono shi, ɗan ƙasa ya saida shi, ɗan ƙasa ya unhwana. Wannan wanda ya unhwana ɗan ƙasan nan za a yi unhwani da shi, mutane talakoki da yawa a gindin shi. Ya ce amma a zo a kwashi abu, a zo a tai ba mu san ba inda ake taya. An yi zaman cewa laka ta yin birgi ta hi inarin albarka. To yanzu da muka ce muna sa abin ko da mi ba a barin mu, sai a bar mu da tun da laka ta hi shi unhwani, a bar mu da shi haka nan mu je mu yi unhwani da shi. In gina za mu yi da shi ma mu yi gina da shi. To da haka muke kira da babban murya, kowa ya gane aniyar bawan Allah nan. Kowa ya gane menene a gaban shi dare da rana, menene ke so da ƙasar nan. To dan Allah mutanen ƙasa, 'yan uwana, mu zo mu rungumi Allah, mu rungumi wannan bawan Allah, mu sa mai ido, mu ga ya zai maida mana ƙasar mu. Babban kiran da gare ni a 'yan ƙasar nan kenan. Wani kuce ce kuce ka riƙa cewa kai kaza ne ka ba dan wane ba dan wane. Mu zo mu gina ƙasar mu ta zama kamar kowace ƙasa.
Yadda za mu ga turawan ƙasar yamma suna zowa kokowa neman aiki a ƙasar mu. Yadda suka muna da, in aka ganka da bature daɗi kake ji, ci ake ya samu bature zai samu arziki, kai kuma ka samu bature ne zai hallaka ka. To don haka mu so muke su zo suna gurfane ƙasan mu, mu za mu gwada musu ga abin da za ku yi da jan kunnen ka da komi mu sa lafta ma kaya. Eh, haka muke.